Wa ma kana li nafsin, baya iya yiwuwa ga wata rai, rai ɗin nan na mutum ne ko na dabba, rai ɗin na mai imani ne ko mara imani, ran na babba ne ko yaro ne, ran na ɗan birni ne ko ɗan ƙauye ne, mai arziki ne ko talaka ne, mai mulki ne ko mara mulki ne, ƙaƙƙarfa ne ko mara ƙarfi ne, lafiyayye ne ko mara lafiya ne, dukkan wata rai ba ta rasuwa illa bi idnillahi, ai bi idnillah, ai illa bi amrillahi, sai da umarnin Allah. Bi ma'ana ajalinmu Allah kaɗai yake da iko akan yaushe za mu bar duniya. Idan yau duk duniya masoyanmu ne, idan lokacin da Allah ya kaddara za mu bari, wallahi al'azim sai mun tafi. Idan kuma Allah ta'ala bai rubuta lokacin tafiyanmu ba, to in duk duniya ƙinmu suke ba za su iya ɗaukan ajalinmu ya yi ba, sai lokacin da Allah ta'ala ya yi mai ya rubuta. Shi ne illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Kalmar kitab ɗin nan ai maktub ne, saboda asali idan abu ya zo ala wazani fi'alun yakan iya ɗaukan matsayin me ismul maf'ul. Don haka kitaban ai maktuban ne, mu'ajjala ai bi ma'ana lahu ajalun ma'alum, wani abu ne rubutacce da yake da date. Duk duniya nan Allah yana rubuce da ajalinmu, ran yaushe mutum zai rasu, a wace shekara ce, a wane wata ne, a wane kwana ne, a wane awa ne, a wane minti ne, a wane sakan ne. Kowanne yana rubuce, babu guda ɗaya da mutum zai iya canjawa. Allah ta'ala ya rubuta ajalin nan, a rubuce yake a wurin Allah, babu daɗi babu rage. A ramma in kana da misalai a ƙur'ani ko guda ɗaya ko guda biyu waɗanda za su ƙara taimaka mana wannan ayan, ka kawo ɗaya ko biyu, kada ya wuce haka, na san halinka saboda lokaci. Yawwa, ɗaya ko biyu.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله، لكل أمة أجل، إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Misali ɗaya sai ka ƙara ɗaya.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Jazakumullahu khaira. Wannan misalai ne guda biyu. Na farko mu tafi ƙarshen aya ɗin, likulli ummatin ajal. Allah ya ce kowace al'umma na da ajali, date da aka sa na barinta duniya. Wannan zai zama suratu Yunus ko aya ta 49. Allah ta'ala ya ce likulli ummatin ajal, kowace al'umma na da ajali. Idza jaa ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba za a iya jinkirta musu awa ɗaya ba, wala yastaqdimun, ai wala yastaqdimuna sa'atan ne, sannan ba za a ƙara awa ɗaya ba. Bi ma'ana babu jinkiri babu ƙari. Yanzu a ce saura maka shekara 11 da wata 11 da awa 11 da minti 11, ko da a ranar ne mala'ikan ma da ke ɗaukar rai ba zai iya ƙara maka awa ɗaya ba lokacin da Allah ya sa mutum zai tafi. Misali na biyu da aran ma ya kawo ita ce aya ta ƙarshe a suratul munafiqun, walai yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, ko kuma ka ce aya ta 11, walai yu'akhkhira Allahu nafsan, Allah ba zai jinkirta wata rai ba idza jaa ajaluha, idan ajalin ya riga ya zo. In dai ajali ya zo to babu ran da za a jinkirtawa. Shi yasa duniyan nan tana da sauƙi, sai mu ɗauke ta da sauƙi. Abin da Allah ya rubuta na ajali da arziki shine mutum zai samu a duniya. Ko ya bi Allah ko ya sabi Allah, ba zai iya ƙara wa kansa wani abin da Allah ta'ala bai bashi ba. Ajalinmu nan shine na ƙarshe. Kuma ko a aikace mu da muke Najeriya, ai irin jarrabawa da mutane da yawa suke shiga su fita, ko babu aya babu hadisi ya dace mu gane cewa rai ba ta rasuwa sai ajalinta yayi.
Duk irin jarrabawa da aka yi a jihar Borno, akwai wanda ba su taɓa barin garin ba shekara 10 kuma suna raye. Wani an kashe ɗansa, an kashe babansa, an kashe makwabcinsa, amma sahu sai wani a kashe wane da wane, sai na tsakiyar kuma ya tsira bai rasu ba. Wani tun da aka fara shekara 15 yana zaune a garin, babu abin da bai gani ba. A nan Abuja a wancan shekaru ɗin, in muka auna ai a headquarter 'yan sanda ma ai mun ga abin da ya faru. Aka ɗana bama bamai nawa suka rasu, motoci suka ƙone, wasu a cikin wurin Allah ya tseratar da su da ransu. Mai gidanmu shugaba Muhammadu Buhari, ai mun ga abin da ya faru gare shi 2014 a Kaduna yana tafiya. Motar da yake ciki a 2014 dukkaninta aka faffasa ta da bullet ta ko'ina. Motar in ka gani ba za ka ɗauka cewa akwai kadangare a ciki da ya tsira da ransa ba. Amma haka ya fito babu abin da ya faru gare shi yana ciki, kuma ba bullet proof ba ne. Haka ya fito Allah ya kuɓutar da shi. A the same shekara babanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi haka ya faru gare shi. Harin da aka yi President Buhari 2014, sama da mutum 82 suka rasu a wurin. Kuma shi ake targeting, shi ya fita ya tsira, farcensa bai karye ba, wasu kuma da ajalinsu ya suka rasu. Haka babanmu Sheikh Dahiru Bauchi a the same shekara 2014 aka kai mar hari, sama da mutum 28 suka rasu a wurin. Shi din kuma Allah ya tseratar da shi. Don me? Don ajalin na Allah ne ba na mutum ba. Babanmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir a Jos ba haka ya faru ba? A 2015 aka zo masallaci babu attack da ba a yi ba, kuma shi ake targeting, amma Allah ya cire shi ko farcensa bai karye ba. A wannan wurin sama da mutane 40 an ce sun rasu. Wannan bai ishe kai dan Najeriya ai ko ba a ja aya ba, in ka ɗauki irin waɗannan misalan sun ishe ka. Waɗannan kawai simple misalai ne na mutane sanannu da muka sani. Abokinmu Professor Baba Gana Umara Zulum Amini, ai mun ga abin da ya faru gare shi. Shi kansa a jihar ta Borno ya je irin ziyarce-ziyarce local government, abubuwan da ya gaya mun ya gani, ya ce in dai ba wai ajali Allah yake da shi ba, shi kansa bai tsammanin zai rayu ba. Kawai shi abin da ya tabbatar shine ranar ƙarshe ta zo. Har san da ya dawo gida ya gane, ya ce to ashe dai ajalin bai yin ba, amma da ya ɗauka ya riga ya yi. Kuma wannan ya faru da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kuma in ya huta bayan sati ɗaya sai ya koma. Ai kai ka san in ai Allah Allah ne. In ba Allah buwa zai yi haka? Kuma duk wani mutum da ya gwagwarmaya a rayuwa, ko na addini ko na shugabanci ko na juyin juya hali, ya shiga irin wannan. Kowa zai baka misalai kaca-kaca da zaka gane lalle ajalin na Allah ne, kuma Allahn Allah ne, in ba shi ba ba mai iya ɗaukar ran ɗan adam. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala.
Shi yasa a rayuwa idan mutum ya san tauhidi, baya tunanin in wata musiba ta same shi yayi tunanin cewa wani ɗan adam na iya samar da musiba ba ta da izinin Allah ba. A rayuwa duk mutumin da yake da tauhidi baya tunanin in ya rasa wani abu a rayuwa yayi tunanin cewa akwai wanda ya hana shi wanda ba Allah ba. Duk wanda yayi wannan tunanin yayi kuskure. Domin kuwa babu wani a duniya da in ya cire hannu a kanka, ko da mahaifiyarka ne, in dai ba akan gaskiya in dai akan gaskiya kake, ko mahaifinka ko mahaifiyarka a ce sun cire hannu a kanka, in ba Allah ne ya cire hannu a kanka ba abin da zai faru da kai. Allah ne kaɗai idan ya cire hannu a kanka ka shiga uku. Idan kuma duk duniya za su sa ma hannu don kai nasara, don ka kai labari, duk wa'annan mutanen duk taron yuyu ne, in Allah bai sa ma hannu ba inda za ka yi. Da haka ashe babu mafaka, babu wajen neman ɗoki in ba wajen Allah ba. Shi kaɗai ne idan aka riƙe shi to ba a yin da na sani. Amma duk wani ɗan adam idan kika riƙe da sunan za ki samu arziki, kina tsoron ki saba masa, har ma kina tsoron dokarsa ta ci karo da dokar Allah, dan za fa ki fifita dokarsa akan dokar Allah. Arzikin Allah ya ce ba a hannunsa yake ba. Idan cutarwa ne, jiki kya gani, ba abin da za gani sai alheri. Yau ai kai ba Allah ba ne. Wata ta ce wai, wata ta zo wajen tafsirin nan ta ce ta yi aure, aurenta ya mutu. Amma shi wanda ya taɓa auren nata ya ce to ta yi auren mu gani. Ya ce to shi Allah ne? Kar ki sa komai a ranki, ba abin da ya isa ya hana in Allah ya riga ya hukunta.
In ma ka ji ɗar a ranka, to akwai sauran aiki kenan. Akwai sauran raunin imani a tare da ke cewa wani mutum yana iya sabbaba maka abin da Allah bai sabbaba ba. In ka ji ɗar a ranka, to ya nuna imanin ka har yanzu akwai rauni. Kar ka ji tsoron uban kowa a duniya nan, ka ji tsoron Allah. Shi kaɗai ne idan aka samu matsala da shi, komai naka sai ya lalace. Ba kuma wanda ya isa ya kamawa ɗoki. Amma idan Allah ya taimake ka, nawa nawa za a yi a rayuwa kiga kowa ya juya wa wani mutum baya, amma kuma ya ci gaba yake. Kowa ya juya mashi baya, amma za ki ga cewa kullum yana kaiwa ga nasara. Ashe juya bayan wa'ancan mutanen baya iya hana shi wa. Idan Allah ya nuna Allah ya sa masa hannu. Za ki iya tadda wata kowa ya zo ya rufa mata baya, amma kullum cikin bala'i take. Saboda Allah bai sa mata hannu ta ci gaba ba. Taron da mutane suka mata dan su fitar da ita daga cikin bala'i bata fitan ba. Wata za ta yi da za ta iya haihuwa yanzu, kiga mutane an taru an zo an cika gidanta, kowa ya kawo wannan, kowa ya kawo wannan, wacce ta kawo atamfa, wannan ta kawo kuɗi, wannan kuma ɗin da still dai baya iya raba ta da talauci. Ana haka ko ba yi? Wancan kuma kiga ta haihu ko ta yi aure, kiga ba taron jama'a, amma still tana cikin rufin asiri saboda Allah ya rufa mata asiri. Kenan wa ke lamarin? To wanda fa ya riƙe wani koma bayan Allah, to ya riƙe taron yuyuyu. Ma'ana ba inda zaka ji. Kawai in ka riƙe Allah ka gane Allah Allah ne, zaki kwanta ki bacci hani'an mari'a, ko da kuwa an miki alƙawarin kisa. Wata ta ce yau ba za ka kwana ba, ko ke yau ba za ki kwana ba, ba abin da zai faru. Na taɓa ganin wani bidiyo na yawo, a cikin bidiyon a coci aka yi bidiyon, na taɓa nuna wa bidiyon. A coci aka yi bidiyon, wani fasto ne da shi da wani ɗan Fulani. Ɗan Fulanin asalinsa musulmi ne, ya ridda. Da ya ridda, to muna ɗaya daga cikin mutanen da suke ƙalubalantan abin da yake, saboda yana shiga dazuzzuka na Fulani yana mayar da 'yan uwansa Fulani Kiristoci. Sai na yi wa'azi a kansa, na aika masa da saƙo, kuma na ƙalubalance shi. To sai ga ɗan Fulanin nan an nuno shi a coci a bidiyo, ana masa tsafe-tsafe, ana kiran sunana. Ana cewa wannan tsafin da muka maka, wannan mutumin da ya sa ka a gaba bin Alkasim ɗin nan ba zai kwana ba yau. Zai kwanta ba zai tashi ba. To da abin yanzu an kai ina ga wajen wata 5. Na kwantan na tashi, na sake kwantawa na tashi, na sake birgima na tashi, na sake har gudu ba na yi. Ba abin da ya faru. Kuma wallahi bacci ne ko a ranar ma ni da na ga abin ma na gan shi kuma na yi bacci da munshari ko ɗar ban ji a raina ba. Saboda na san ba abin da zai same ni sai abin da Allah ya rubuta a kaina. To sai me? Ke ne kina nan kina ta tauhidin ki yayi rauni, kina inna lillahi wa inna ban shiga uku na lalace. Ina za mu je ne? Ina za a yi ne? Ga wani bala'i. To ba abin da zai same ki sai abin da Allah ya hukunta. To ashe riko da tauhidin nan da ganin girman Allah shi ke sa ka rayu rayuwa cikin wa? Cikin aminci, cikin rufin asiri. Cewa in ba Allah ne kika saba mawa ba, ko dan kin saba ma wacce da wacce ba abin da zai faru. Allah ne kaɗai kika saba mawa to shikenan fa an samu matsala. Amma wacce kin saba da ita, kin saba da wacce, rayuwa ce ta duniya dama akwai saɓani. Sai kike tunanin cewa tunda kin saba da su duk arzikin ki yanzu an kwaci. Ƙarya ne. Wallahi ƙarya ne. Ina, ai ba a taba haka ba. Ba a taba haka ba. Ba kya ganin uwa za ta mutu ta bar yaro jariri, uba ya mutu ya bar yaro jariri, kuma yaro ya tashi ya zama wani abu? Ware ne yaron? In har sai da uwa da uba za a rayu da bai kamata ya rayu ba. Zai taso yana ƙarami tun yana jariri mahaifiyarsa ta mutu. Kuma a ce ma ba mahaifin nasa, amma yaron ya taso ya rayu kuma ya zama wani abu. Wa ya raya shi? Sai kuma mai uwa da uban ya taso kuma ya tagayyara. Shi wancan ba uwa ba uban ya zama wani abu, ya ɗaukaka, Allah ya azurta shi, ya kare shi. Mai uwa da uban da dangi da kowa shi kuma ya wulaƙanta. Wa ya wulaƙanta shi? Wa ya ɗaukaka wancan? Ashe ba hannun ɗan adam a cikin komai. Kar ki wahalar da kanki. Kar ki tunanin cewa ga wata kishiya za ta shigo, za ta hana ni rawan gaban hantsi, ga wata kishiya nan za ta raba ni da ƙarya ce, ba abin da za ta iya yi. Ƙarya ne, ba abin da za ta iya yi. Dama can in ke ma ba Allah ne a ranki ba shine kike fargaba. Dama ke ma baki da gaskiya.
Amma in kina da gaskiya, ki ce kawai a wacce za a miki kishiya, kishiyar nan bala'iya ne, in ta shigo za ta fitar da ke daga gidan da ke da yayanki, sai ki ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. A to kin gama da ita. Allah ya ishe ni kuma madalla da Ubangiji. Da haka yadda ta shigo, inda shari ta shigo haka za ta fita. Ta ƙyale ki kuma. Kowaye. Na taba ganin wata baiwa Allah. Ina jin mijinta ya yi aure ya kai so biyu. Ita ce dai uwar gida. Kwanaki ma da ita, da yake mijin nata mutumina ne. Sai riƙe cewa yana da kishiya amma a wani guri. Tana da kishiya amma a wani guri. Amma ya taɓa yi kuma, amma sun rabu. Ita dai still tana nan. Amma yanzu ya ƙara yin wata. Sai muka sake haɗuwa da ita, na ce ina wane yake? Ta ce ai baya zama yanzu. Ayyuka sun masa yawa. Ya ce ko dai ya je wajen kishiya ne. Ya ce ai wannan mata sake fita. Ta ce yadda aka zo, tunda ni na riƙe Allah, duk wanda ta zo da shari yadda ta shigo haka za ta fita, dan na riƙe Allah. To ke ce dama kike da matsala, tauhidin ki yayi rauni, kuma ke ma din azzalama ce, shi yasa kike tsoron kar wata tota zaluncin ta yafi naki. Rike Allah kai malama, ba ruwanki da wata kishiya. Me kishiya? Me mara kishiyar ma me ta aka tsina na mata? Sai ki ga ma wace bai kishiyar ma tana nan tafi ki jin daɗi, ke da baki da kishiyar. A nan take dama? Ai ba nan take ba. Ba nan take ba. Mata ne za ka ga aka magana kishiya, ta yi tunanin cewa kishiya ita shigo za ta kwashe arzikin, za ta kwashe jin daɗin, ta kwashe komai. Idan kika yi wannan tunanin, tauhidin ki ya lalace. Sai ki duba ki ga akwai waɗanda suke rayuwa ba kishiyan, ki ga rayuwarsu yadda yake, cikin kullun cikin kunci suke. Misali, kullum mijinsu mugunta yake musu, ya hana ta ci, ya hana ta sha. Wannan kishiya ne ta jawo? Kuma ba wai ba yi da shi ba ne. Wancan kuma mai kishiyar kullum kuma haɓaka take, kullum rufin asiri, kaza da kaza. To ya aka yi? To in kishiya ne matsala, ashe da duk masu kishiya sun mutu. Ku daina ta'allaka wata wahala ko ni'ima da wani dan adam, yana hannun Allah ne. Dan adam baya iya yin wani abin da Allah bai ba. Inda dan adam na iya yi, da masu rayuwa a duniyan nan kaɗan ne. Da masu rayuwa a duniyan nan kaɗan ne. Tauhidi dai in yayi rauni, to za ki ga mutum da salo kala kala. Ciwon kai kaɗai ta ji sai da ce akwai sa hannu wacce a ciki. To waye? Waye? To sai sa Allah ya ce waɗanda suka riki wani koma bayan Allah, wallahi kamar misalin giza-giza ne da ya riki gida. Mafi kuma raunin gida shine gidan gizo-gizo. Da haka yanan nan kawai kina haka shikenan. A sai a je a gama tsafin, a gama bala'in, ki zo da qul a'udhu bi rabbin nas kadai, ki rushe bala'in shekara da yawa da aka yi. A nawa aka yi? A gama sihirin, a gama bala'in, a gama waye-waye, Allah kaɗai ya san nawa aka kashe don ƙulla wannan sihirin. Allah kaɗai ya san shekara nawa aka yi ana ƙulla wannan sihirin. An gama ƙullawa, ƙul a'udhu bi rabbin nas kaɗai ta ishe shi. Kin rusa shi. Ya ce to inda wani ma a ƙaru, sai ki hada da bi rabbil falaq. Ko ba haka ba? Shikenan. Da haka mata ku gyara imaninku. Ku riƙe Allah. Ki daina tunanin wata a duniya za ta yi miki abin da Allah bai miki ba, ko za ta hana ki abin da Allah bai hana mai. Babu wani a duniya. Duk misalan da na gaya muku babu wanda bai faru ba a rayuwa. Wanda ya taso ba uwa ba uba ya kai labari. Wanda ya taso da uwan da uban ya ki kaiwa labari. Kenan ba ta da alaka da kasantuwar akwai tiraku a ƙarƙashin ka. Shi yasa zaki ji Allah yana faɗa hatta ga waɗanda suka tsayu da imani a sadda za su mutu. Sai Allah ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu. Sai Allah ya ce musu Allah ta khafu wala tahzanu. Idan mala'iku suka ɗauko ɗiban rayukansu sai su ce musu kar ku ji tsoro. Inda za ku je ba abin tsoro ba ne, imanin ku ya kare muku bala'in. Wala tahzanu, kar ku ji tsoron kuma abin da za ku bari na zuriya, yaya kenan. Kar ku ji bakin ciki na abin da za ku bari na yara, tunanin ku wai dan kun mutu za su tagayyara. Allah ya ce kar ku ji tsoron komai game da haka. Allah ya ce imanin ku ya taimake ku, za mu jibinci yaran, za mu jibinci bayan ku bayan kun tafi, amma abin da muke so ku gyara imanin ku.
Ba tara dukiya ba ne dan kai yaran ki in kin mutu kasu ta gayyara ko ki tara musu kadara. Dan wata tana nan yanzu lailan wani hara kullun tara kadara take. Ina ta tarawa ne saboda aure yata, ina ta tarawa ne saboda yara na idan na mutu. Duk wa'innan abubuwan in baya cikin tsarin Allah ba abin da zai musu. Ba abin da zai musu. Sai wance ta mutun bata bar komai ba, Allah ya daga yayan nata. Ko bai bar komai ba, Allah ya daga yayan nasa. Ba yi da alaka da tarawa, ba yi da alaka da dabararki, yana da alaka da wa tsarin Allah da wa kadara Allah. Law kanu ya'lamun.